Zan kawo muku mata. Game da ku mata wanda ba kwa so a yi muku kishiyoyi. To ni dai zan gaya muku, ke a matsayin ki na mace za ki ce ba kya son kishiya. Zama da kishiya fa ya zama tilas, tunda ba a yi namiji dan mace ɗaya ba, an yi namiji dan mata huɗu ne. Kin gan kina faranta ma mijinki rai, ba zai miki kishiya ba. In ba kya faranta mai rai, dole ne ya ƙaro miki kishiya, ya miki kishiya nan. Saboda kishiya a cikin gida tana da mahimmanci babba ma, saboda da ki iya zuwa ki kwanta fa rashin lafiya, ko kuma haka ki ga yaranki ba lafiya, ko kuma yaranki ki ga sun yi datti, da in kina aiki za ta iya zuwa ta ɗan taimaka miki, ta kama miki wani aikin, ku ɗan haɗu ku ɗan gaggama dai. Amma na ku yanzu ma to matan yanzu ku na san ba kwa son kishiyoyi, na san ba kwa son kishiya. Kuma kishiya a gare ki babbar abu ce. Kishiya ma to ga masu ganewa, kishiya abokiyar shawara ce. Amma matan yanzu su a ganin su in ka ce za ka yi musu kishiya, sai fa su ce maka su sam ba su yadda ba. Mace ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta fita nan, har ta samu maganar auren na a ce an janye shi. Amma ina gargaɗi a gare ku, dan Allah dan Annabi, kar ki sake ki ce ke ba kya son kishiya ga cikin gidanki. Kar ki yarda ki ce ba kya son kishiya. Ki so kishiya to ko saboda kishiya abin so ce, abokiyar zama ce, abokiyar rayuwa ce. Saboda ke da ke gani ita ke da ke gani ke ce cikin gidan, to ke ce babba, ke ce babba. Dole ne haka ne sai abin da kika ce da a yin nan fa shi da a yi a matsayin ki na babba. In kin kwantar da hankalinki, amma mai kwantar da hankalinki ita wannan karamar da ta same ki a ciki, ko me ce fa a yi, dole ne, dole ne a yi, saboda tana faranta wa mijinta rai, kuma ko me isa ta tana yi mai, tana yi mai. Ke kuma ba in ya zo ya ce wance yi min kaza, cewa da ki sai kin gama ja mai ra'ayi, sai kin gama ja mai ra'ayi, ko kuma ce a'a, ni yaro na mun kuka, ko kuma ɗin a'a, ba an ce min da aka yi aure ba, to ka je gurin wance ta yi maka mana. To kin ga a nan gurin ma kin ƙara sa ya rage son ki a cikin zuciyarsa. Inda to inda ma iya son ki, to kuwa rage, to kin ja ya rage son ki a cikin zuciyar shi. Sai kuma sannan bari in gaya muku inda da ku yi ku zauna da mijinku lafiya, kai ma inda ka zauna da matarka lafiya. Sannan ku kuma maza, kar ku nuna bambanci akan matan ku, ku riƙe su tamfar ya da ƙanwa. In ka nuna bambanci, Allah na ganin ka. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Wanda ka zalunta sai Allah ya zalunce ka, sai Allah ya zalunce ka. To akwai wata mata nan, tana mijinta ne ce zai ƙara aure. Da ya ce zai ƙara aure, sai ta biyo yarinyar har gidansu tana zaune. Ta biyo yarinyar har gida. Da ta biyo yarinyar har gida, ta same ta tana zaune haka tana aiki. Mahaifiyarta ta sa ta aiki. Sai ta samu yarinyar har gida, ta sa ta shaƙo yarinyar. Ta ce ma yarinyar, "Ke ce za ki aure mijina? Ke ce za ki aure mijina?" Yarinyar ta ce mata, "Ni ne zan aure mijinki." Ke ta sa hannu ta hau dukan yarinyar mutane. Su kuma ƙawayen yarinya suna cikin gida a zaune. A sun ga ana dukan ƙawarsu, dole ne su biya ƙawarsu, su gaya ma ƙawarsu baya. Me ya kawo ki ke cikin gidan iyayen yarinya, ki zo akan mijinki ya ce zai aure ta, ki biyo ta ki zo gidan ki ce zaki dake ta? To a nan gurin ne aka samu mata su ƙawayenta suka haɗa kai suka mata duka. To me ya kawo wannan? Ke ko an je ko ina baki da gaskiya, ke kika biyo ta har cikin gidan iyayenta akan kin ji mijinki zai aure ta. To a nan ma ko ba ta son mijin naki, kin sa dole ma ta ƙara son mijinki. Saboda ki yi tunani, ke a yanzu inda ba a haife ki ba, ko kuma ɗin hala mahaifiyarki tana da kishiya, ya kika ga zaman su suke da mahaifiyarki? In kin lura, wasu suna zaman lafiya da kishiyar, to da kishiyar mahaifiyarta, wasu kuma ba sa zaman lafiya da kishiyar, to da matar babansu. Me yake kawo wannan? Dalilin kishiya. Ke kice ke a lambaran ba kya son kishiya, kuma duk namiji mijin mace huɗu ne. In kika ce ba kya son namiji mace kishiya, to ya za a yi har ta zo cikin gidan nan ta taimaka miki da wasu ayyuka na cikin gida? In dai aikin na yi miki yawa, to kin ga yanzu an ƙaro miki abokiyar zama, aikin dole ne zai rage miki. In kina da aiki da yawa, kina da yara, za ta iya zuwa ta ɗan kama miki wankin kayan yara haka, wanke kayan kashin yaro, ta ɗan gyaggyara miki ɗan cikin gida haka. Amma ku yanzu matan yanzu kun ce ku ba kwa son kishiya. Saboda me ku ce ba kwa son kishiya? Kishiya fa abin ƙauna ce a zuciya.
Sabida a yanzu akwai kuma wata mata, mijinta ne ce zai ƙara mata aure, sai kishiya ta sa ta ta je, suka je gurin boka, suka je gurin malami, sai wannan malamin ya ce musu su je su samu gawa yaro jariri da aka binne shi wanda ya mutu. To shi kenan, tana ma da kishiya, miji ya ce zai ƙara musu aure, sai musu hijabai iri ɗaya guda biyu. Ta sai suka tafi makabarta da daddare, ita da wannan ƙawar tata suka je gari sun haƙo yaron, amma ita ɗin ta yi rabon azanci ta manta da hijabinta a makabartan. Da asuba an yi rasuwa, an kai wani, sai aka ga hijabin nan, aka ga wannan hijabi, sai aka tambaya ina hijabin waye wannan? Kuma shi mijin ya san hijabin matar shi, saboda guda biyu ya so hijabin, ya riga ya san hijabin da ya siyo. Da ya tashi sai ya dawo gida, da ya zo gida sai ya ce ma, ya kira su, ya ce musu ina hijaban da na siya muku? Ke amarya kin je kin ɗauko naki, ke uwar gida ina naki? Kika ce naki na ɗaki, ya ce ki ɗauko mai. Kika ce iya ɗaki, kin riga kin saka shi a ƙasan akwati ba ake ɗaukowa ba. To ai ashe fa wannan hijabin naki ke baki ma san kin manta da shi a makabarta ba. Duk tsabagen zuwa neman asiri ki san inda zaki yi ki kori wannan a cikin gidan. To kin ga ke baki kore ta ba, ke amma kin zo kin kore kanki. Saboda dalilin da ya sa kika kore kanki, saboda boka fa ba malami ba ne, shirka ya iya kawai. In da ki tsaya ki riƙe mijinki hannu biyu, ki tsaya ki riƙe shi hannu biyu, ki riƙe mijinki hannu biyu, ki riƙe ƴaƴanki, in kina da kishiya ma ki riƙe ta hannu biyu. Sabida kar ƙawa ta zuga ki ta ce miki a'a wani ai da ya aure a kai ki gidan wannan malami, ki bi wannan boka, ki bi wannan boka. To san ba zai yiwu ba. Ki tsaya, duk wanda ta kawo miki zuga ki je gidan boka, ki ce ke kin yadda da ƙaddaran da Allah ya ɗaura miki. Kar ki sake kishiya ai ƙawa ta zo ta sa ki a hanyar banza. Ki je kina ji kina gani ki faɗa ga halaka. Ke bata bar ki kin zauna a gidan mijinki ba, ita kuma tana can tana zaune da nata mijin lafiya. Kin ga wannan ma mu mata dole ne mu kishi shi akan menene, dole ne mu yi alfahari da kishiya. Saboda kishiya akwai daɗi ba, har ga Allah bari mu muku ƴan uwa mata. Kishiya ba tana da bala'in daɗi. Saboda kishiya wata abu ce abar ƙauna ce. Saboda a yanzu kishiya za ki iya zuwa ki yi tafiya, ki bar yara a gida, ta kama su, ta yi musu wanka, ta yi musu wanki, ta yi musu girki, ya kawo wannan duk zaman tare. Amma in baki da kishiyar fa, sai da kafa ki ɗauki yaran fa ki kai su gidan ƴan uwanki ko kuma maƙota ko kuma dangin babansu. To isa nake so ƴan uwana mata, dan darajar Allah mu daina sa kishi a ranmu. Ko meye ya faru da mu, mu ɗauka nufi ne na Ubangiji, amma ba mun tsaya mun sa kishi a ranmu ba, dan darajar Allah. To daga wanda ta ji, in ta ji, in ya mata amfani ta ɗauka, in bai mata amfani ba kar ta ɗauka.